Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a shirinmu na nishaɗi wanda muke nishaɗantar da ku da yabo na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kamar kullum, wannan satin ma gashi muna tare da babbar baƙuwa, kallabi tsakanin rawuna, kuma wacce take shugaba ce a ɓangaren mata masu yaban Sayyidina Rasulullahi ta majalisar sha'iran manzon Allah ta ƙasa baki ɗaya. Ita ce Malama Fati Musa Mai Rayuwa. Malama Fati, barkanki da zuwa wannan shiri mai albarka.
Barka ka dai, salamu alaikum.
To masha Allah, gashi a cikin shirin namu mukan gayyato sha'irai su ba da gudunmawa da kuma nishaɗantar da masoya manzon Allah irin fagen yabo da kuma nishaɗantarwa, watakila a waƙoƙi na zakarwa, wato tunatarwa ko kuma wani jan hankali a kai. To amma Malama Fati, za mu so mu ji ya aka yi kika tsinci kanki a wannan fage na yaban Sayyidina Rasulullahi.
Salamu alaikum. Sunana Fati Musa, wacce aka fi sani da Fati Rayuwa.
Na'am.
Na tashi a unguwar Ƙofar Wambai, na yi karatu na a unguwar Ƙofar Wambai.
Madalla.
To a yadda na tsinci kaina a cikin wannan fage na yabon Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai wata makaranta da mai suna Nuruddin Islamiyya da ke Ƙofar Wambai Malafa.
Masha Allah. Na'am.
To asali a nan na samu yadda ne na fara wannan ƙasida ta yabon Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam.
To Malama Fati, na san kina da kasidu da yawa, amma kuma gashi cikin ikon Allah sai Allah ya ɗaukaka wata waƙa daga cikin waƙoƙinki. To mai saurare zai so ya sani wataƙila ita ce waƙa ki ta farko ne kika samu nasibi daga yin ta, ko a'a kin yi wasu kafin ita?
Gaskiya na yi wasu kafin ita, amma kuma tunda ita kaga kowacce akwai yadda Allah yake ba ta karɓuwa ko da irin karɓuwar da za ta yi.
To gaskiya ne, kowace da irin tasirinta da irin yadda
To ita ce gaskiya mutane suka sani sosai.
To amma kafin ta kin yi kasidu da yawa, kuma bayan ta ma yanzu gashi kina da kasidu da yawa. To amma gashi ta waƙa kuma Allah ya mata baiwa ba ta tsufa.
Na yi ƙasidu da yawa. Na yi ƙasidu da yawa, amma yawancinsu gaskiya ba bugaggu ba ne ba. Irin na ran maulidi ne za a fito a gabatar da su a gurin taron maulidi.
Masha Allah.
To amma sai wata guda ɗaya ita ce kafin na yi rayuwa ita na gabata, amma yawanci ma mutane gaskiya ba su san ta ba.
To Malama Fati, zaki iya tuna kasidar ki fara yi ta farko?
Zan iya tunawa.
To ina so ki ba mu ita baiti ɗaya ko da amshin ne, yadda mai saurari zai ce wa lalle eh Fati Rayuwa ce muke tare da ita a wannan shiri.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai darajoji Muhammadu mai darajoji, manzon girma, yabonka ba zan daina ba. Da sunan Allah nake faro waƙena, Jalla wa'azza abin roƙuwa gurina, yarje mini Allah in yabo gun ɗaga Amina, har abada ni yabonka ba zan daina ba.
Sallallahu alaihi wasallama. To Malama Fati, wato kika rubuta kasidu da kanki ne ko kuma a'a kina da wani malami ko kuma wani jagora da ke rubuta miki kasida?
Eh, lokacin da ina makaranta gaskiya malamaina ne suke rubuta mun.
Na'am.
To kuma daga bayan ma ba dainawa suka yi ba, amma dai ina yi da kaina.
Yanzu kuma fa ke ma kina yin naki kuma kina na abin nan.
Insha Allah.
To ban shina ba malama ko tana rubuta adadin kasidinta, wataƙila mai saurare da kallon mu zai iya cewa to Fati ko in ta yi waƙa ta kai nawa?
Insha Allah.
Tun daga rayuwar nan ba samu ta samu ta danna ita rayuwa din ba. Kin san waƙa ta zama mutum bakan dabiya da kyar za ka ga an samu wata waƙa ta abin nan. Ban shina ba ko kina da kiyasi ko akalla zaki kin yi na kasidu sun kai nawa?
Gaskiya bana ƙiyasi.
To a kiyasi yanzu zaki nawa? Tunda sun zo ne suke mana kiyasi, su ce akalla za su yi kaza.
To zan ce aƙalla 50 a taƙaita.
Kai a to zan zo a cikin ki bani wasu nima da rera Malama Fati.
Wane mutum?
To Malama Fati, a mata da yawa yanzu sun shiga da'irar yabon manzon Allah, kuma ga ki a matsayin ki jagora kuma babba wacce ta a cikin wannan mu'amalar.
Gaskiya ne.
Ban san wani irin jan hankali ko shawara zaki ba mata tun daga shigar su da wurin tsayuwar su wurin majalisi, domin mata ba kamar maza ba ne, yadda za su tsaya wurin harkar yabon manzon Allah cikin ladabi da mutuntawa tun daga shigar su daga sauran tsayuwarsu a wurin majalisi da irin yadda za su riƙa buɗe muryarsu da sauran abubuwa.
Gaskiya ne.
Tun da yau shugaba ce ke shigo shirin, ban san wani irin jan hankali zaki wa 'yan wanki sha'irai ba.
To ai duk inda aka ce maka harka ce ta yabon Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yana buƙatar ladabi, yana buƙatar nutsuwa, yana buƙatar kuma shigar kamala.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Tunda shi Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam mai kamala ne.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To amma ka san kowa da saɓanin yadda yake tafiyar da lamuran nasa. Sai dai kawai shawara Yadda ka kasance a cikin abin da kake faɗa, a tsince ka a yanayin abin.
Na'am. Na'am. Yadda kake faɗa halaye da ɗabi'u na manzon Allah, to ka sifatu da wannan halaye.
To kai ƙoƙari ka kasance a ciki.
Na'am. To wurin shiga ya kin ga zaka ga wata ta sa wani ƙaramin mayafi, wani ma abin da zaki ga ban san irin jan hankali zaki bi irin yanayin mayafi ko hijabi ko kuma irin.
Gaskiya ne. Yanzu da yawa ma ai hijabi ya wadata a gari.
To alhamdulillah eh.
Mutane da yawa sun ma fi son hijabi akan mayafi, amma ba za a rasa yadda wasun suke sa ƙananan mayafin ba.
Na'am. Na'am.
Dan ko a jiya da aka yi wani taro na majalisin Halifa Sunusi da ya maulidi, sai da na yi wa wata faɗa.
Na'am.
Ta hau kan mambari za ta yi ƙasida, amma ta sa mayafi iyaka. Sai da nace ke ƙasida kika zo amma da wannan mayafin?
La ilaha illallah. To amma kin kyauta.
Sai ta yi a haka ta fito. To kaga ai bai kamata ba.
Gaskiya ne. To gaskiya Malama Fati kin kyauta sosai, kuma mun ji daɗin yadda kika yi wannan abin, domin daman fa zikir ina zikir tanfa'ul mu'minina. Mata da fatan za a kiyaye kuma ya zama cewa ana shiga ta mutunci da kamala a wurin yaban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To Malama Fati, ban sani ba ke ma kikan je majalisi ne ko maulidi an gaishe ki ko kuma gidan suna haka ko biki ki gabatar da kasidu?
Gaskiya ina yi amma ba ko ina ba.
To tunda akwai hijabin aure dole watakila sai da izinin mai gida ko kuma sai an ga yadda yanayin wurin yake da abubuwa ko?
Gaskiya ne, kawai dai ya kamata ka tace yanayin ina ya kamata ka shiga.
To Malama Fati, ya haƙuri yau tunda ke shugaba ce dole zan jefo miki tambayoyi.
Na'am.
Ba a sha'iri zaki gani ko a ɓangaren maza ko ɓangaren mata, zaki ga wasu sukan ɗauki wani suna su maƙala wa kansu wanda kuma su danganta sunan da manzon Allah. Misali yanzu ke Fati Rayuwa ake cewa kowa ya sani saboda ta rayuwa tana faruwa ne aka sa miki wannan suna. Amma wasu zaki na wace ce ta ma'aiki, wace ce ta ma'aiki. Kwanaki ma na yi jan hankali na zo don ana ce mata wai wace ce ta ma'aiki, ita ma na kira ta ne bata faɗa, ana ce wannan sunan bai dace ba. Ya kamata ku riƙa jan hankali wurin lakanta suna da sauran irin abubuwan da ake, domin me wannan gidan talabijin mai albarka ya ba da wannan shiri dama don jan hankali da zaburarwa da kuma ba da gudunmawa don tsaftace harkar yaban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da kuma gyara dukkan al'amurori da ya kamata mu yi don mu gudu tare mu tsira tare.
Gaskiya ne.
To Malama Fati, ban sani ba ko kikan yi waƙoƙi ne iya audio ko kikan yi bidiyo ko ban san dai yadda abubuwan da ake suke ba.
Eh gaskiya da dai na yi bidiyo, amma yanzu na kwana biyu ban yi bidiyo ba, sai dai audio ɗin.
To Malama Fati, na baki dama ki zaɓo ta waƙar a cikin waƙoƙin ki darje mana, wanda masu saurare za su ce lalle Fati Rayuwa ce, ki yi mana ita da baki ki rangada mana muji.
Na'am.
Kafin mu ji ga masu saurare da kallon mu sai su ji a to ai wannan za mu sa mutane su ji.
To ai sai dai rayuwar. To wacce ba rayuwar ba ita gani?
Eh mana.
To. ‘Yar Annabi Faɗima ta fi ɗan kowa, sai na faɗa ko ina. Buga mani tambarin yi murna in yi farin ciki. ‘Yar Annabi Faɗima ta fi ɗan kowa, sai na faɗa ko ina. Bismillahi shakuran ga Allah na zama shakiru. A komai na yi tunani na gane Allah ƙadiru. Ka hasken zuciya don isar sa Rasulu Mudassiru. In ka ce in yaba wuya zan yi ya sarki muku taddiru. ‘Yar Annabi Faɗima ta fi ɗan kowa, sai na faɗa ko ina.
Sai na faɗa gaskiya ne. To Allah ya ƙara mana san manzon Allah da ahalin gidansa tsarkaka. Ban san menene saƙonki na ƙarshe ko kuma burinki a cikin wannan harka ta yaban manzon Allah na ƙarshe fa a cikin wannan shiri ba fa na ƙarshe a rayuwa ba.
To, saƙona na ƙarshe
Na'am.
shine ina mai jan hankalin 'yan uwana mata sha'irai kamar yadda ɗazu na yi magana.
Na'am.
Don Allah mu kasance cikin ladabi da shiga ta kamala. Ki kasance mai amsa sunan masoyiyar Annabi da kike yi.
Sallallahu alaihi wasallama.
Shine saƙona.
To me burinki kuma?
Burina mu dawwama muna yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama kuma annabin ya karɓa.
Ya karɓa.
To shirin addu'a zaki wa Mahasa Radio and TV.
Ina yi musu fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan Mahasa TV.
To amin. To masu kallo da sauraron mu, yadda ta kasance kenan tsakanin mu da Malama Fati Musa mai rayuwa ƙofar mai, ko kuma in ce Malafa, ai duk ɗaya ne ko?
Duk ɗaya ne.
Yawwa. To a madadin wato wanda ya ɗauka mun hoto Malam Magashi, Allah ya saka da alkhairi, da kuma mai kula da shirin Malama Binta Abba ya kasai, ni Umar Mai Wada'ika kullum kullum nake cewa a haɗu da mu wani satin inda za a gan mu da wani bakon ko wata bakon a wannan shiri namu na Ina Kwana, filin nishaɗantarwa.
Alam Fatima da muke fatan alheri, Allah ya mai da ke gida lafiya. Allah ya karɓi dukkan ayyukan da ake, kuma Allah ya kawo sanadin ziyara annabi, a ita ziyara annabi.
Amin ya Allah. Insha
Ana ɗauka ki zaki roƙa mana, ki roƙa mana Madina.
Ai Madina kullum a cikin roƙa muke.
To masha Allah, assalamu alaikum.